Tsarabar azumi rana ta 12. Yau tsaraba ce ta mata da ma maza. Mata irin bazawara, budurwa, mai aure, namiji ma haka duka za su iya amfani da wannan haɗi. Haɗi ne wanda zai taimaka wa mace, zai zauna a jikinta ko bayan ta yi aure wannan haɗi zai iya taso mata ya mata amfani a lokacin da take mu'amala da mijinta. Haɗi ne wanda yake gyara mace, ya ƙara mata martaba, ya ƙara mata duk wasu abubuwa da suka zamana suna sa namiji ya ji daɗin mace, ya ji daɗin kasancewa da ita. Domin gyaran jiki shine martaba, daraja, kima da kuma mutuncin 'ya mace da ma shi kanshi namiji. Duk yanda namiji ya kai ƙololuwa na son ki, matuƙar baya jin ki yanda yake so, to ba zai ji daɗin mu'amala da ke ba kuma zai so ya ƙaro miki abokiyar zama ko ya rabu da ke. To wannan haɗi baya takurawa, yana zama a jikin mace har lokacin da ta yi aure. Sannan haɗi ne wanda gaskiya yana taimakawa mata da maza ma ko namiji yake amfani da wannan haɗi zai ji daɗin shi kuma zai zauna a jikin shi sannan zai mishi amfani a ko da yaushe. Saboda haka sunan wannan haɗi martabarmu. Martabarmu duk abin da aka ce martabarmu dai kamar Hausa ne. Martaba kamar ka ce martaba ta, to duk abin da ka ce martaba ta misali ya zama na kariyarka, gatanka ko jigonka ko madogararka ko majinginarka. To martabarmu ya zamana duk wani mutum da ya yi wannan haɗi yana da assurance da tabbacin cewa zai faranta wa abokin zaman shi, in mace ce in ma namiji ne. In namiji ya yi ya san cewa in sha Allahu mace ba za ta rena shi ba. In mace ma ta yi ta san cewa in sha Allahu namiji ba zai rena ta ba. Saboda haka wannan haɗi, haɗi ne da ke zaunawa a jiki domin siya wa kai girma da kuma daraja. To wasu matsalolin da suke da shi ɓangare ne na rashin ni'ima ko rashin ɗanɗano ko kuma rashin muruba da kima. Wata mace ma ba ta yarda da kanta ba. Ita kanta ta san cewa da lalle duk namijin da zai mu'amala da ita sai dai ya yi don lalura amma ba wai don ya ji daɗin kansa ba. Wata kuma ta san ta yarda da kanta duk yadda namiji ya yi mu'amala da ita, ta san cewa ba ta da matsala kuma zai same ta yanda ake so. To, da farko wannan haɗi dai za a fara nemo rogo. Wannan rogo da kuka sani da shi da riɗi da aya. Za a yi ƙoƙari dukkansu waɗannan abubuwa na lissafa a maida su gari. In aka maida su gari, idan aka maida su gari, za a zo sai a nemo gyaɗar mata, gyaɗar mata. In aka nemo gyaɗar mata, za a nemo ɓaure, sassaƙen ɓaure ko garin ɓaure. Idan aka nemo, sannan ne za a zo sai a nemo hakin daka. Kowane ƙasa mutum yake ko gari in ya ce hakin daka ya shafi irin abubuwa ɗan ganyayen nan saƙe-saƙe irin dai 'yan yame-yamen nan kamar a ce minannas, dogon icce, waye da sauransu. Su ba su cikin hakin daka amma dai kamar ire-irensu na ba da misali ne kamar irin geron mata, waye da sauransu. Sannan sai a nemi minannas kaɗan, a nemi kanumfari. Dukansu za a maida su gari. Idan akwai mazarƙwaila inda mutum yake ma zai iya neman ta a ƙara da ita. Idan aka maida waɗannan abubuwan dukansu gari suka zama abu ɗaya, to za a zo a ajiye. Sannan ne za a iya neman kwakwa, dabino, su ma dukansu a maida su gari. Su ma suna taimakawa a cikin wannan haɗi. Wasu ma har da dabino suke nema su shanya shi ya bushe ko su samu busasshe shi ma a maida shi gari a sa shi a cikin wannan haɗi. Idan aka shirya waɗannan haɗin dukansu, ana son namiji ko mace mutum ya samu madarar shanu mai kyau da zuma sai ya ringa sha. Wannan haɗi martabanmu ba zai takura wa mutum ba, amma dai zai zauna a jikin mutum namiji ko mace ya zamana ko da yaushe in sha Allahu babu fargaban aure ko kuma fargaban wata mu'amala, in Allah ya so ya yarda za a ji daɗin wannan haɗi sosai. Kamar yadda kuka sani dai, kuna tare da ɗan uwanku Babangida Abdullahi, wanda aka fi sani da suna likitan mata. Shahararren Dakta mai share wa uwar gida, amarya, 'yan mata da zawarawa da shi kanshi mai gida hawaye. Muna sai da magunguna kala-kala iri daban-daban, za a iya tuntuɓar mu. Ko masu buƙatar shiga group ɗinmu na koyon kalaman soyayya ko haɗa magunguna ko gyaran jiki da dai sauransu. Za su iya tuntuɓar mu ta lambobin wayar mu kamar haka: 081 79 70 48 42 ko 080 62 080 69 80 56 18 ko 080 ko 070 62 89 68 89 ko 070 63 34 36 01. Wannan tasha tamu ta YouTube channel za a iya shiga domin ganin irin magungunan da muke saidawa da kuma irin faɗakarwa da muke yi wa al'umma. Babangida Likitan Mata TV ko Facebook ɗinmu Babangida Esnaira Amir ko Instagram ɗinmu Babangida Likitan Mata. Sai kun zo.
To, ‘'yar uwa, ga wata mallaka ta ƙwaci kanka. Ƙwaci kanka dai wani magani ne wanda sirrin shi gaskiya suna da yawa, kuma garanti tsakani da Allah yana yi. Namijin da yana walakanta mace ko yana zaginta ko yana cin mutuncinta ko kuma kishiya ta ƙwace shi ko kuma yana da kuɗi amma baya miki hidima. Tsakani da Allah garanti in dai mace ta yi amfani da shi, to da yadda Allah duk wani sai ya zazzage miki aljihun shi ras. Yana da kyau sosai, kuma haɗi ne wanda in dai kin yi amfani da shi yawa. Ga kuma maƙale mata. Waɗannan abubuwa ne da suka samo asali daga malamai waɗanda mace za ta yi amfani da su na sayan ‘yanci ne, sayan girma, an sa kuɗi, yanda duk irin matsala ko dukan ki namiji ke yi ko kuma yana cin zarafin ki ko kuma baya kwana ɗakin ki ko yana ba wata muhimmanci sama da ke. To gaskiya yana da kyau, kuma in dai kin yi amfani da shi, to daga lokacin insha Allah har suna sai ya canza miki, sai kin zama manaja, akawunta, makullin komai yana hannunki. So saboda haka wannan shiri gaskiya kar ki bari ya wuce ki wa, saboda yana da kyau kuma ana samun girma da daraja da ƙarin matsayi wurin mai gida da shi. Sannan ne kar ku manta ga wata sirri mai suna audugan mamaki. Audugan mamaki ita kuma ta shahi irin ɓangaren namijin da bai nuna jin daɗin shi lokacin mu'amalar shi da mace, ko kuma namijin da ya zamana ko yaushe bai nuna miki irin ke mai muhimmanci ce ko mai daraja. To in ki yi amfani da ita za ki ga komai kika ce babu gardama, babu wani musu, saboda haɗi ce ta ƙwarai kuma malamai suka haɗa ta ita ma. Kun san waɗannan kayan su ne garanti waɗanda in dai kin yi amfani da su, ƙarshen matsayi da girma da daraja na namiji kin gama da shi. Ga kuma garin aburbulo. Shi wannan garin irin macen da take son ta sha maganin nan take ta ji ta tsimu, ta ji ta normal, ta ji kanta da kanta tana sha'awar kanta, to ya zama na gari ne wanda in kin sha shi nan take emergency ba ɓata lokaci za ki ga ya fara aiki a jikinki, saboda haɗi ne na musamman na ƙwarai wanda kuma mutane sun shaide shi da yawa saboda an gwada shi. Kun san sai an gwada akan san na ƙwarai. Sannan muna da ɓangaren na nono, na ɗuwawu, na infection, na mallaka, na farin jini, na kare sihiri, na neman mijin aure, na ƙarfin maza da sauransu. Kamfanin Babangida S Naira likitan mata. Sirri gare mu ya yanke cibiyar uwa, magani a gonar yaro, sai an gwada akan san na ƙwarai. Saboda haka ku gwada ku sha mamaki.
Kashe kunnen ki ki ji bayanin wannan sabon sirri mai suna ƙahon mamaki. Wato shi ƙahon mamaki an tanade shi ne bisa maza masu walaƙanta mace, masu cin zarafinta, waɗanda ba sa ganin darajarta. Wannan na matsi ne, wannan na sha ne, shi kuma wannan ana sa shi a tafin hannu a lasa. Yana da mugun kyau don rashin ji da rashin martaba mace a wurin namiji za ki samu kanshi da yardar Allah.